Hakika wato wannan wata dama ce da muke mora kafin zuwan limami domin mu tunatar da junanmu al'amari da ya shafi addininmu. Addinin Musulunci addini ne namu, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya tsara mana wannan addini sai ya bar shi ya danka shi a hannunmu. Da haka duk inda ka je ka ga addini yana ɗaguwa, yana da kima, yana da daraja da martaba a guri, to ba mala'iku ba ne suka sauko suka ɗaga shi, ba kowa ba ne, mutanen wannan gurin su suka yi iya ƙoƙarin su gurin ɗaga darajar addinin Musulunci. Haka ko idan ka je wani guri ka ga addini babu daraja, addini yana shan wahala, yana cikin kaskanci, to wannan kuma mutanen gurin ne da Allah ya danka addinin a hannunsu, su suka yi sakaci, su suka watsar da shi, shi sa addini ya zamto ba shi da kima a idansu. Don haka ‘yan uwa musulmai, addinin namu. Sannan babban matsalar da yake damu musamman a wannan zamani namu, a galibi iyaye maza kusan sun ɗau ragabar addininsu, sun ɗaura a iyakansu su kaɗai. Ma'ana idan ka ɗau uba, za ka ga a zatinsa shi shi kaɗai mai ƙoƙari ne gurin yin ibada. Za ka samu salloli biyar ɗin nan zai iya ƙoƙarinsa yana yin su a masallaci, zai iya ƙoƙarinsa. Kai wani za ka ga har ma yana da wani guri da yake zuwa ya ɗau karatu. Wani za ka ga yana da wani madafin iko da yake tarewa addini, ma'ana yana da riƙe da wani matsayi na addinin Musulunci wanda yake ba wa addinin Musulunci gudunmawa. Amma da za ka waiwaya baya ka ce, to wannan mutumin akan wannan aiki ina 'ya'yansa? Wannan mutumin akan wannan hidima da ƙoƙari da yake yi na koda yaushe a gan shi gurin halartar masallaci ya yi jam'i a lokuta biyar, to shi ba shi da 'ya'ya ne? To idan suna nan ba su da haƙƙi ne a kansu, a kansa ne ya ɗaura su akan wannan tsari? To lalle wannan yana daga cikin babban matsalar da yake ci mana tuwo a ƙwarya. Allah subhanahu wataala ya umarce mu da tarbiyyantar da 'ya'yanmu, kuma ya ba da su amana a hannunmu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana yana cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Kowanne daga cikin ku makiwi ne, mai kiwo ne. Uba mai kiwo ne a gidansa. Mata, annabi ya ce wal mar'atu ra'iyatun fi ahli baitiha wa hiya mas'ulatun an ra'iyatiha. Mace mai kiwo ce a cikin iyalan gidanta, kuma a bar tambaya ce akan wannan iyalan, Allah zai tambaye ta. Allah subhanahu wataala ya gaya mana cikin Alqur'ani, ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Ya ku waɗanda kuka yi imani, ku tseratar da kawunanku da iyalanku daga wuta. Tseratar da kanka daga wuta, akwai wannan hanya da ka ɗauko na yin sallah akan lokaci. Domin duk wanda ya kiyaye sallah, insha Allah babu rabon wuta a gare shi. Kana da ƙoƙarin hidima a addini, kana ƙoƙarin neman ilimin addini, wannan hanyoyi ne na kuɓuta daga azabar wuta, na tsira daga azabar wuta. To wannan kai kaɗai Allah ya ce wa ahliku, da iyalanku. To a nan matsalar take. Idan Allah subhanahu wataala ya yi umarni, to sai ya tsaro kuma yadda za a bi umarni. Da haka da Allah subhanahu wataala ya ce kai a matsayinka na uba ka tseratar da kanka, ka tseratar da iyalanka daga wuta, sai ya tsara maka yadda za ka yi ka bi ka tseratar da kanka, ka tseratar da iyalanka. Yaya za ka yi haƙƙi da amana da Allah ya ɗaura maka na iyalanka? Allah baya saukar da wani aiki face baya umarni akan al'amari face sai ya nuna maka yadda za ka yi. To Musulunci ya tsara maka a gurguje, tun daga kan neman matar da za ka aura, tun daga kan nema wa ‘ya'yanka mahaifiya, Musulunci yana da ta cewa a kai. Tun a nan ake fara tarbiyyar ‘ya'ya har a zo ga haihuwarsu. To mu ɗauko lokacin da suka zo duniya. Lokacin da yara suka zo duniya, to a lokacin ba su da littafi, ba a rubuta musu zunubi.
Wannan haka yake, amma kuma an bar musu wani gap, in ji malaman tarbiyya. Tun daga lokacin da suka yi wayo har zuwa lokacin da za su balaga, a nan ake so ya koyi sallah. Idan lokacin da sallah ta zama masa wajiba, kaga zai yi ta ala basirati, zai yi ta akan da ilimi. Idan ya mace ce, a nan ake so ta san hukunce-hukuncen jinin al'ada, 'yar shekarun nan nata kafin ta balaga. Don haka daga zaran jinin ya zo, zai zo mata tana wayayya da ilimi a kanta, ta san menene za ta yi. Da haka shi yasa malamai suka ce yana daga cikin hikima ta Ubangiji ya bar mu yau za ka ga mutum yaro yanzu yana shekara 8, 9, ya zama mai, ya san me yake, ya san baki, ya san fari, amma kuma babu nauyi a kansa. Huwa ghairu mukallaf, babu wani nauyi a kansa. A lokacin ana so a training kwakwalwarsa ya koyi abin da idan littafi ya tabbata a kansa zai aiwatar. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi hadisi, duk da malamai suna wato cewa hadisin akwai ɗan ƙura a kansa, amma kuma a dunkule ne a nan yake da ɗan damuwa. Amma a ɓangarori da dama an samu gurare da dama shawahid da suka tabbatar da ingancin maganganu cikin hadisi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ƴaƴanku suka taso, ya ce addibu auladikum ala salasi qisal, ku ladabtar da ƴaƴanku a wasu abubuwa guda uku. Na farko annabi ya ce qira'atul qur'an, a wani riwaya tilawatul qur'an, ku ladabtar da ƴaƴanku karatun alqur'ani. Wannan matsala yaushe za a yi ta ga yara? Malaman tarbiyya suka ce ana yin wannan a yara ne tun kafin su kai shekara 7. Daga zaran yaro ya kama magana zuwa shekara 7, a nan tsakiyan ake so a fara karantar da shi alqur'ani. Domin hadisi ya tabbata daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce karatun alqur'ani, karantar da 'ya'yanku harufan qur'ani da kuke yi, yutfi'u ghadab Allah, yana tafiyar da fushin Ubangiji. Da haka sai musulunci ya mana umarni, yara idan suna ƙananan shekarun nan, wato daga tsakanin fara maganarsu zuwa shekara 7, aka ce mu karantar da su alƙur'ani. Idan yaro ya fara sanin alƙur'ani a wannan mataki, to idan ya girma ba zai yi wasa da alƙur'ani. Idan ya girma, alƙur'ani zai zamto yana da mutunci, yana da daraja a wurinsa. Sannan ko alƙur'ani idan ya samu gurin zama a zuciyar ɗalibi, a zuciyar ɗa, to shine mataki na farko na renon ruhinsa a gurin tarbiyyarsa ta imani. A Abdullahi Gwandu, ɗan uwana wato a Sheikh Usman bin Fodio, ana kawo masa yara lokaci domin karantar da su alƙur'ani. Idan da aka kawo masa wani yaro wata rana, sai ya tambaya ya ce akwai wani abin da aka taɓa karantar da shi kafin ku kawo shi nan? Sai suka ce sun karantar da shi yaren larabci kafin su kawo shi a zo a fara masa alƙur'ani. Ya ce ai kun gurɓata masa ƙwaƙwalwa. Ba kuma irin na ba namu nursery suka kai shi ba, ba gurin da za a je a yi waƙa a gabansa suka kai shi ba. Me aka fara karantar da shi? Har yaren larabci aka fara karantar da shi. Ya ce kun gurɓata masa ƙwaƙwalwa. Me shari'a ya tsara? A fara sa musu alƙur'ani a cikin kwakwalensu. Ko kun gano cin amanan nan da galibi iyaye suka yi da rashin bin dokokin shari'a akan wannan matsala shine ya jefa mu halin ko oho yanzu da alƙur'ani. Matasanmu ba su damu da alƙur'ani ba. ‘Ya'yanmu masu tasowa wadda ba a ɗaura su akan wannan turban ba, za ka ga uba zai sa ɗansa a gaban TV su yi minti 30 ko awa guda ko awa 2 ko sama da haka suna kallon fim guda na Yahudawa. Namiji ya rungumi mace, a yi wasu abubuwan da ba su dace ba. Wannan ɗan shirin ubansa a gabansa, a yi laifi a gaban ubansa, uban ya yi shiru yana inganta masa cewa abin ya halatta a gurin yaro. Amma duk wannan ba zai damu ba, da zai canja tashar ya kamo tashar musulunci ana karatun alkur'ani na minti 10, yaron zai bacci, ba zai iya jurewa. Me yasa? Saboda ba a reni alkur'ani a zuciyarsa ba, an bar karatun alkur'ani a matakin da ya kamata a yi shi. To annabi ya ce ku karantar da 'ya'yanku karatun alkur'ani in suna ƙananan wannan shekaru. Abu na biyu, wa hubbi nabiyikum, ku Karantar da 'ya'yanku karatu, wato ƙaunar manzanku sallallahu alaihi wasallam. Tun suna ƙanana ku gaya musu wane ne Annabi Muhammad ta hanyar karanta musu tarihinsa sallallahu alaihi wasallam da bayyana musu juriyarsa da haƙurinsa da amanarsa. Wannan ne ‘ya'ya za su san darajarsa, da kuma nuna musu ai ƙaunar Annabi Muhammad a gurinsu sallallahu alaihi wasallam ya fi yadda suke ƙaunar ka a matsayinka na mahaifinsu. Dole su so shi a matsayinsa na manzo fiye da yadda suke son ka a matsayinka na uba. Idan ɗa ya samu tarbiyya akan wannan, to zai dinga ganin daraja da kimar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba za a tsaya a gabansa a gaya masa hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya musa hadisin manzon Allah, ba zai iya ba, saboda tun bai san komai ba rayuwarsa ta tashi ya san wane ne Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Abu na uku, Annabi ya ce wa hubbi ahlul bait, ku karantar da 'ya'yanku soyayya da ƙaunar iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Gidajen nan ƙwaya shida da Annabi ya ce su ne Ahlul Bait, ku karantar da 'ya'yanku su san waɗannan gidajen, su san martabarsu, su san darajarsu. Yin haka zai kare ɗanka ko da ya girma daga faɗawa masifar aƙidar zagin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Zai kare ɗanka da faɗawa aƙidar zagin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To amma jama'a, cin wannan amana, rashin bin shari'a akan wannan gaba, ga wasu matsaloli da kowa yanzu ya san su sun bayyana sakamakon sanadiyar wannan. Yanzu ɗan musulmi ne ya yadda idan ya kafa haja, buƙatar hajar ba za ta sayi ba sai in ya sa kiɗa. Wannan ya yadda idan yana so ya samu biyan buƙata, ya samu kasuwa a wannan kasuwar tasa, to sai ya haɗa da kiɗa. Wanda babu wani kafa da kiɗa da waƙa yake da ƙofa a musulunci, babu shi. Babu wani kafa. Me yasa ba zai iya canjawa ya jure yayi da Alƙur'ani ba? Ai saboda zuciyar bai samu tarbiyyar Alƙur'ani ba, da haka ba zai iya jurewa ba. A lokacin da iyayen suka watsar da tarbiyyar Alƙur'ani, su kuma Yahudu da Nasara sai su bashi tarbiyyar waƙa da tarbiyyar kiɗa sai ya karɓa. Da haka idan na beb yake ja gefe da gefe da katin su biku akan wannan kiɗan, in ba za in kace ya kashe sai dai ya sauke ka, saboda wannan kiɗan yana da muhimmanci. Inda zai ɗauke ka da kiɗan kana karatun Alƙur'ani, wannan ba damuwarsa ba ne, ka ci gaba da karatun Alƙur'anin ka ya ci gaba da cin kiɗansa, saboda shi ma wannan shine abu mai muhimmanci a gurinsa, saboda bai samu dashen da Annabi ya ce a dasa masa ba a lokacin da yake ɗan ƙarami sallallahu alaihi wasallam. Abu na gaba, ku duba yadda matasanmu suka gigice, suka haukace, aka kauda tunaninsu da wani abun da bai dace ba da sunan shine ƙaunar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai mutum ya yi shige irin da shigen daga an nuna maka ba na 'ya'yan musulmi ba ne, amma sai ya ce ya yi ne don ƙaunarsa ga Annabi. Amma duk ƙaunarsa ga manzon Allah ai bai kai Fatima ba, duk ƙaunarsa ga manzon Allah bai kai Aliyu ba, duk ƙaunarsa ga manzon Allah bai kai Umar ba, bai kai Abubakar ba, bai kai Usman ba. Ai hadisi ko da da'ifi ko mawdu'i ba a taɓa jingina sun yi wani mummunan shige sun jingina sun ce saboda ƙaunar Annabi suka yi ba. Saboda me? Shi ya ɗauka rashin kunya ma ƙaunar Annabi, bayyana tsiraici ma ƙaunar Annabi, koyi da Yahudu da Nasara duk ya sa shi a cikin ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka ƴan uwa, wannan matsala ce da take damu, take ci mana tuwo a ƙwarya. Lokacin da yaro ya haura ya je shekara 7, musulunci ya ce to a nan lokacin ga abin da za ka yi. Idan baka yi ba, su ma Yahudu da Nasara akwai abin da suka tsara a daidai wannan lokacin, saboda sun san a lokacin kwakwalwar yaron ko kwakwalwar yarinyar yana buɗe da karɓar duk abin da aka tallata masa. Yasa za ku ga shine shekarun primary a yaro, don a lokacin kwakwalwarsa fresh zai karɓi komai. Sai Annabi ya ce a wannan lokacin da yara suka kai shekara 7, Annabi ya ce murru auladakum bis salati wa hum abna'i sab'a sinin. Ku umarci 'ya'yanku da yin sallah a lokacin da suke 'ya'yan shekara 7. Annabi ya ce idan yaro ya kai shekara 7 ko yarinya ta kai shekara 7, kai masa umarni da sallah.
Yau za ka ga mai shekara 19 ubansa zai wuce ta ƙofar ɗakinsa a zaure ya je ya yi sallar asuba ya dawo ya samo shi yana bacci. Amma musulunci mai shekara 7 ya ce. Me ya matsalar lokacin da yake shekara 7 din ba a yi masa ba? A lokacin da yake shekara 7 din idan aka gina masa zai taso, zai ɗau abin da mahimmanci, abin zai bi jikinsa. In ma bacci yake idan lokacin sallah ya yi sai ya farka, saboda abin ya riga ya bi jikinsa. Kai ka duba kanka, wani lokaci ai ba sai an tashe ka sallar asuba ba, ba sai alam ya tashe ka ba, lokacin kawai saboda abin ya bi jikinka a lokacin kake tashi. To kai me yasa za ka yi wa ɗanka rowar ko ka ci amanarsa a wannan gaba? Karantar da shi sallah a wannan gaba shine abin da ya dace, kuma shine abin da zai sa ba zai yi wasa da sallah ba. Tun a wannan lokacin za ka zaunar da shi, ka karantar da shi alwala kai a gabansa, ku yi alwalan tare, kana masa gyara da ɗai da ɗai da ɗai har ya zamto ya warware wannan matsalar, ya riga ya santa. Haka aje a dinga zuwa sallar da shi, ko da na asubahi ne. Idan ya mace ce a cikin gida, iyayenta mata su ma su tarbiyyantu da sallar tukunna, sai kuma su fara yi musu umarni. Da yanzu matekunmu galibi matekun musulmai sun ɗau masu lokacin sallar su daban ne, musamman irin wannan rana. Yanzu a gurin mata tukunna ba za su yi sallar juma'a ba sai an ce musu masallaci an sauko, kuma babu wani nassi akan wannan. A da ke wadda kike gida da mu, duk lokacin da lokacin aka yi rana ta yi zawali to ki sallah. A wannan gabar in ba a kiyaye ba, matayenmu da yawa suna mutuwa da bashin sallah akan matsalar jinin al'ada saboda lokacin sallah. Mace yanzu muna ƙarfe da ya saura minti 5, lokacin azahar ya shiga tun 12 da wani abu. Yanzu ta je ta ɗau buta za ta yi tsarki ta zo ta yi sallar azahar, sai ta ga jini. Akwai zancen sallah? Babu. Haka za ta ci gaba. To duk ran da ta yi tsarki, wannan azahar ɗin fa bashi ne a kanta, saboda jinin ya samo ta a cikin mai a lokacinsa ba ta sallata. Wani hakki ne na iyaye, yara tun suna ƙanana mu dinga ladabtar da su da wannan matsala. Annabi ya ce ku karantar da su sallah lokacin da suna 'ya'yan shekara 7. Annabi ya ce wadribuhum alayya idza balagha 10 sinin, ku musu bulala akan sallah idan suka kai 'ya'yan shekara 10. Annabi ya ce ku musu bulala, duk tausayi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma ya ce idan yaro ya kai shekara 10 yana wasa da sallah, lokacin sallar wajibi ne a kansa? Ba wajiba ba ce. Amma annabi ya ce ku masa bulala idan ya yi wasa da sallah, saboda dai ya gane mahimmancin. Annabi ya ƙara da wa farriqu bainahum fil madaji, ku raba tsakanin yara a makwanci a lokacin da suka kai shekara 10. Idan yaro ya kai shekara 10, malaman tarbiyya suka ce namiji da namiji ma idan akwai wadata a raba musu shimfiɗi, a raba musu mayafi, bare namiji da mace, namiji da namiji, bare ɗa namiji da ƴa mace. Kuma wallahi wannan matsalar rashin kulawa da ita, tun yaro yana ga wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya ne, to ai sai ga ai wanda yake uwa ɗaya uba ɗaya da ita mace ce, wancan ma wanda baya uwa ɗaya da uba ɗaya da ita ma mace ce, to sai ya ga kawai alaƙar ɗaya ne. Da haka amma idan iyaye su musu iyaka tun suna kan shekarar da musulunci ya ce a yi, yanzu ya san wace ce mace, ya san wace ce namiji, wane ne namiji, kuma ya san menene ita ma ta san menene wace ce ita, kuma ta san wane ne ɗan uwanta namiji, kuma hatta na jinin ma musulunci ya raba tsakaninsu. Malamai sun kwakwari hikimomin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan wannan. Ciki akwai matsaloli ta wato a jawi na guri, yanayin guri. Akwai 'ya'yan da mata daga shekara 9 ya yi sama ana tsammanta musu fara jinin al'ada. Yanayin guri yana iya kawo haka. Lura da yanayin da 'ya ta samu kanta a guri. To malamai sun faɗi yadda ake yi a raba musu makwanci a lokacin da suke shekara 10. Yanzu idan an raba musu makwanci, ita ya mace, malamai sun tarbiyya suka ce sai a ɗinka mata farin wando, wannan da shi za ta riƙa kwanciya. Shi ɗa namiji sai a ɗinka masa baƙin wando, wannan da shi zai riƙa kwanciya. Wancan farin wando Duk lokacin da Allah ya kawo jini ya zo mata, jini ba zai taɓa ɓuya a jikin farin kaya ba. Da haka daga ranar sai ka kira ta kace to abubuwan da ake karantar da ke, nake karantar da ke, ko mahaifiyarki take karantar da ke dangane da abin da ya shafi jini, to yanzu aikinsa ya zo. Allah subhanahu wataala ya taimake mu. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum.